Assalamu alaikum masu sauraron mu, shi ma zaune babi na 17. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda Dada take cewa, ke sakare rufe min baki, ke a cikin kayan miya mecece ke? Uba me za mu ci idan muka zauna, ko sauke daga azumi mu koma cibi ya zama ƙari? A'a, ni ba haka nake nufi ba Dada. Gani ne wa kika sani ko ina kika sani da har za ki samo musu aiki? Amina ta ce tana kallon Dadar cikin sanyin jiki. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ai ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ni na gama samun inda zan sama musu aikin, gobe kawai nake jira. Sai mu je mu gwada sa'a, kin san gidan masu hannu da shunu, wato masu maiƙo-maiƙo. Cewar Dada tana ɗan murmusawa. Haka ne kuma Amina ta ce a fili, a zuciyarta kuma tana mamakin wace irin uwa ce take da ita. Yanzu su tsawon wata guda amma ko marmarin tafiya gida ba ta yi. Ba ta maganin yadda ta zo take kwana ɗaki ɗaya da sirki, ɗakin ma a gidan haya. Amma maimakon ta fara haramar tafiya sai ma neman aikin samun abin da za su ci. Ta san kuwa muddin suka samu aikin da Dadar ta yi ikirari, to tabbas ba lallai a wata 2 masu koma gida ba. Dama yunwa ce da abokiyar zama ba za ta sa su haɗa kaya ba. Amma kuma yanzu dai ta ga babu niyya wai ango ya kwana da wando. Su ma su sai gunguni suke akan wai za a kai su aikin wanke-wanke da shara. Da farko sai da ta zage tas har tana yada habaici a kan Sagiru da bai san ciyar da gida ba. Za su zauna yunwa ta musu lahani. Wannan magana duk da Amina ta san gaskiya ce, amma kuma sai ta ji babu daɗi. Daga baya kuma sai ta shiga lallaɓa su da kwaɗaita musu irin daɗin da za su ke ci suna kawo mata, hakan ya sanya suka ɗauna annabawa. Washe gari. Ana gobe sallah kenan, wajen ƙarfe 10 na safe suka shirya tsaf don zuwa gidan da aka saba kawo musu sadaka. Duk da ta faɗa musu inda za su je, amma dai har yanzu ba su saki jiki sosai ba. Sallama suka yi wa Amina suka tafi, tana musu a dawo lafiya. Tafiya suke, Dada tana ƙarewa gidaje masu kyau a wurin kallo. Har dai suka hangi wanda suka taho domin sa, wato mai gate ruwan goro, kamar yadda aka kwatanta wa Dadar. Tsantsari tab masu gini sun aikatu, a radu wannan tsararren gidan haka, wanke hannu ka taɓa kenan, Dada ta ce tana kama haɓa. Dada, wai wannan ne gidan da ake kawo mana sadakar? Cewar Hafsa tana washe baki. Tab, wannan gidan ai ya haɗu yasin, Usaima ta faɗa kanta a sama tana ƙarewa gidan kallo. To masu bakin reza, ku ja bakin ku ku yi shiru, kuma ku yi kalar abin tausayi yadda za a ɗauki ku aiki. Kun san kowa yana so ya yi mu'amala da mai nutsuwa. Dada ta ce tana musu kashedi. Gaba ɗaya sai suka maraice, ba za ka taɓa cewa Hassu ne da Usai ba masu rashin jinna. A hankali Dada ta shiga buga gate ɗin, mai gadin ya leƙo. Sai da ya ƙare musu kallo yake tambayar wa suke nema. Dada cikin lallami da lumana ta shiga masa bayani ya bar su su shiga. Su gwada sa'ar su ta neman aiki ko za a dace. Ƙin amincewa ya, suna cikin haka sai ga wannan direban ya leƙo. Na ya ce ya taimaka ya bar su su shiga ɗin. Sosai Dada ta masa godiya kamar dai yau ta fara ganin sa. Siyam siyam suka fara tafiya suna ƙarewa gidan kallo. Har suka shiga ƙofar da ita ce ta shiga cikin gidan. Sallama suka shiga yi, wata matashiyar budurwa ta amsa tana fitowa riƙe da kwanuka a hannu. Da alama mai aiki ce. Wani kallon raini ta shiga jifansu da shi, Dada tana taɓa baki. Ba wurinki muka zo ba, ina masu gidan, Dada ta faɗa tana katse budurwar daga abin da bakinta yake motsawa ta faɗa. Sai wani hararen mutane take tana mana kallon tamkar ta ga kashi. Hassu ta ce, jinin jikinta ta sha jin kalaman ya ankarar da ita su ma ba kanwar lasa ba ne. Da ana ta tunanin za su yi zaton ita ma 'yar gidan ce su ba ta girma. Ashe dai ba haka ba ne ba. Ki mana magana da Hajiyar ki ce Dada ce. Dada ta ce saboda ƙarfin hali tamkar dai Hajiyar ta santa. Da to ta amsa ta juya tana waiwayen su. Dada sai ka ce ta san ki, Usai ta ce tana 'yar dariya. Rabu da ita, irin tamu ta manya na mata za ta isar da saƙo a kan kari. In ba haka ba sai ta shanya ma'ana. Kin san a mafi yawancin lokuta wanda suke na kusa su suke wa mabuƙaci wulaƙanci tun ba su kai wanda yake da alhakin hakan ba. Wai ta ce ku shigo, suka ji ta faɗa, wanda hakan ne ya katse wa Dadar maganarta. Mamaki suka yi jin har an ce su shigo, amma sai suka alakanta hakan da cewa ba ta da wulaƙanci matar. Ko dai za ta zaci wata Dadar ce da ta sani. Haka dai 'yar aikin ta musu jagora har tanƙamemen falon da suka shiga. Ɗauke da salama a bakinsu, ta amsa. Matar ta ji hutu.
Ta zauna a kan kujera, ga atamfofi burjik da wata da alama ita ma 'yar aiki ce tana taya ta ware atamfofin. Suka zauna a ƙasan kafet a inda ta ce, "Iya kya zauna a ƙasa, ki zauna a kujera mana," ta ce tana kallon Dada. Sosai Dada ta ji daɗin ƙarancin da aka mata, amma duk da haka bata zauna a kujerar ba, ta ce ƙasan ma ya isa. Gaishe ta sa su suka yi suna wani sunkuyar da kai da nuna nutsuwa da hankalinsu. "Lafiya ƙalau 'yan mata, ya ibada?" ta ce cike da murmushi tana kallon su. "Alhamdulillah," suka haɗa baki wajen faɗa. Dada kuwa tana ƙoƙarin gaishe ta sai ta gaishe da Dadar. Dada ta jinjina wa matar duk da tarin dukiyar da take da ita, amma bai saka mata girman kai da wulaƙanta mutane ba. Saɓanin wasu da suka ga suna da ɗaukaka da dukiya. "Daga ina?" "Wallahi daga ƙauye muka zo. To muka zo nan gidan wata ɗiyata ne. Shi ne na ce bari na ci gita wa jikokina aiki a gidan nan ko za a samu. Kafin mu koma ma muke samun abin saka a bakin salati, ba sai an ba su kuɗi ba, ko iya abincin ya isa." Shigowar wata budurwa sanye da wata doguwar riga wacce ta yi matuƙar kama ta da fitar da siffar jikinta, da alama da ƙyar take tafiya saboda yadda kayan ya ɗame ta. Mayafin siriri kamar na yara yana rataye a kafaɗarta, sai wata 'yar ƙaramar jaka, ko takalmi bata cire ba. Haka ta shigo falon bare kuma sallama, tana riƙe da akwatinta na trola da glasses ɗinta fantamemi, tana taunar cingam da yin ƙwai. Haka ta zauna tana wani ƙarewa kowa kallo. "Ikram, me yasa zaki shigo mutane ba sallama?" Matar nan ta jefa mata tambayar rai a ɓace. "Sorry Ummi, ina Suraj?" Shi ne kawai abin da ta ce. "Ban sani ba, ina miki maganar sallama wacce take da muhimmanci amma kina tambayar wani Suraj." "Na ce sorry, sannan na san sallama tana da muhimmanci, na manta ne ban yi ba. Kin san mantawa na yi. Yanzu Suraj nake tambaya, kin san yana da muhimmanci shi ma." Ta ce hankalinta akan waya tana taunar cingam. "Sai ki tafi neman sa ai, yanzu da azumin Ramadan kin fito tsaka kina ciye-ciye a gaban kowa." "No, ina hutun sallah," ta ce cikin halin ko in kula. "Ai dan kina hutun sallah bai dace ki hakan ba. Sai wata shekarar na kiyaye tun da azumin yana dab da ƙarewa gobe," ta ce tana kara waya a kunne. "To babu damuwa, zan ɗauka amma ba su duka ba. Ina da masu aiki, hakan ma don kar ki ga ban ɗauka ba ne." Wacce budurwar nan ta kira da Ummi ta ce tana wofantar da maganar Ikram saboda ta san yarinyar ba ta da tarbiyya, 'yar abokin mijinta ce da take son ɗanta Suraj, daga ita har uwarta sai a hankali. "To Hajiya, godiya nake, Allah saka da." "Dalla malama, kin cika mutane kunne da karaɗi saboda aikin da aka ɗauke ta, sai ka ce wadda aka baki aikin hajji. Duk kiɗa mutane, ina son yin waya." Ikram ta ce tana yi wa Dada kallon raini. Dada tai tana jin kamar ta shaƙe ta, a wani gefen tana tunanin da a ce za ta samu dama a kan yarinyar da sai ta rama abin da ta mata, sai dai kash, wace dama za ta samu bayan tana talaka? Yanzu Ikram wannan tsohuwar ke wannan tsawar bayan baki ba ko ni karan kaina ta haife ni, ke kuwa kaɗan ne in za ki girmi jikokinta. Ummi ta ce cike da takaici, ko ƙara bata tanka ba, ta ci gaba da latsa wayar tare da karawa a kunne. "Momi, wallahi yunwa nake ji." "Eh, ga ni a gidan Daɗi." Dadi da Suraj ɗin duka ba sa nan, sai Ummi tana neman bani ciwon kai. To shikenan. Ba 'yar aiki ba ce. Mu a gidanmu wacce ta fi tsohuwa ma mari take sha ba tsawa ba. Ta ce tana tashi tsaye tare da kallon 'yar aikin da take ware atamfofin nan ta ce, "Ki hayo min da akwatina kuma ki dafa min indomi ta yi ruwa-ruwa," ta ce tana nufar wani ɗaki da yake can ƙasa wanda take sauka a ciki idan ta zo hutu. Allah ya shirya kawai, Ummi ta ce a zuciyarta, kuma tana raya yadda za a yi ɗanta ya auri wannan wacce ba ta da tarbiyyar ma bare har ta ba wa 'ya'yanta. Godiya da cewa Ummi suka tashi za su tafi. Tunda ta ce sai gobe za a fara zuwa aikin. Usaida da ta bata a matsayin 'yar aiki. Bayan sun tashi tafiya, ta ɗauki atamfa turmi uku ta miƙa wa Dada. "Gashi kwa ɗinka da sallah, atamfofi ne da mai gidan ya siya a rarraba na sallah. Kuma tunda Allah ya tsaga da rabonku," ta ce tana murmushi. "Allah ya biya buƙata, atamfofi masu kyau da tsada kuwa, Allah ya biya ku da aljanna." "Amin, ai suna da kyau, wajen Maman Afra ya saya, ba ta sayar da kayan banza." "Allah sarki, wace haka?" "Eh, wata marubuciya ce kuma 'yar kasuwa. In dai kina buƙatar littafin abin dariya wanda za ki dara to tana rubutawa kuma tana sayar da kayayyaki." Ummi ta faɗa tana dariya domin jin Maman Afra take tamkar 'yar uwarta. Kawai tana jin daɗi idan tana faɗa mutane ingancin kayanta da rashin ha'incinta akan komai.
Masha Allah, dama in dai baka da ha'inci da yaudara a sana'a, kana samun jama'a, Dada ta ce tana riƙe da ledar kayan nan, murna fal cikinsu. Suka mata sallama suka fito daga gidan suna yaba karamcinta da kuma wadai da halayyar wacce ake kira da sunan Ikram. Suna fitowa daga gidan har sun ɗauki hanyar gida, sai Dada ta ce bai kamata su koma gida ba. Gwara su yi gaba su cigita wa Wusai ma gidan aiki tunda iya Usai aka ɗauka. Ba su mata musu ba kasancewar sun ji daɗin atamfofin da aka ba su. Ko banza za su je ƙauye su yi ƙajo da ita. A wani rantsatsen gida da ya gaji da haɗuwa suka yi wa kansu masauki. Sai da suka gama ƙarewa gidan kallo sannan suka ƙwanƙwasa, shiru ba a musu magana ba kuma ba buɗe ƙofar ba. Har suka gaji, Dada ta yi ƙarfin halin tura ƙofar ƙaramin gate ɗin. Ta leƙa amma wayam sai cin karo da idanuwanta suke da kyawawan fulawoyi. Ko da suka shigo ma ba su ga mai gadi ba, sai suka danganta hakan da cewar ko banɗaki ya shiga. Saboda ƙarfin hali ɓarawo da sallama haka suka shigo suka nufi cikin gidan. Sallama suka shiga rabkawa daga can cikin wani ɓangare suka ji ana amsawa. Da farko ma da suka ji tsit har sun fara tunanin ko dai gidan 'yan yankan kai ne. Wata dattijuwa ce ta fito daga ɗakin hannunta riƙe da carbi ta ce, "Wai wa yake ta rabka sallama ne ana amsawa ba?" Ta ce tana kallon su Dada. "Mu ne damun mun ji shiru," Dada ta ce. "Yo da azumin nan rana ta take kowa ai ya nemi wajen hutu," dattijuwar ta faɗa. Allah sarki, mu da ba mu da abin da za mu buɗe baki in mun sha ruwa ina muka ga ta hutu. Allah sarki, ta faɗa cike da tausayawa. Wallahi dama aiki nake cigita wa jikokina ko za a samu. Ku shigo nan, aiki ma ko babu ai dole a sama mata. Yo ina dalili ake zama da yunwa, ko da muna da wadata amma mun san halin da talakawa suke ciki. Ta ce tana juya ta ce a biyo bayanta. Kai daga ina haka da ƙazamar ƙafar ku za ku shigo mutane gida har kuna nufar ɗaki kun kwaso wa mutane coronavirus. Abin da ya fi coronavirus za su kwaso wa mutane. Ke dai Allah wadaran naka ya lalace. Ke dai ba kya ƙaunar talaka, mace sai shegiyar son ƙaƙafa. To ai da ba a san asalin balbela ba sai ta ce daga Madina take. Kafin tsohuwar nan ta kai ƙarshen maganarta, matar nan ta fashe da kukan isa ta juya ta bar ɓangaren ta. Bayan Allah ku taho ku ƙyale ta, nan gidan ɗana ne babu wanda ya isa ya kore ku. Dada jijjiga kai ta yi. Ganin yadda ake zaman doya da manja tsakanin sirika da sirika. Bin bayan da suka yi har suka shiga falon tana ta sababi da alama dama kamar haushin matar take ji. Zaman su ke da wuya sai ga wani mutum ya faɗo ɗakin kamar an jeho shi. Sai ga matar ma ta shigo tana bin sa a baya. Har kukan isa tana wani kare fuska da share hawayen ƙarya. Sai jin hanci take tamkar wanda ta kwana tana kuka. Iya mai Hajiya ta miki kika mare ta? Yanka ta nai ba marinta ba, wallahi dan iya ka kiyaye ni. Yanzu banda lalacewar zamani a ce kai kullum abin da wannan matar ta faɗa maka kake yarda. An ji mamarinta na yi, yanzu rama mata ka zo ka yi ko kuwa yaya? Ta ce tana hayayyako musu. A'a, ni babu ɗaya da na faɗa, amma dai iya duka da rana tsaka kin ga gashi nan sai kuka take yi. Idanu take tilla babu kuka. Kai dai baka da lissafi, kullum sai na wannan gulmammiyar matar taka mai kisa da kisisinar banza. In banda makirci a ce a watan Ramadana ma amma tana ƙarya da haɗa husuma. Ka nace wa mace ɗaya jal kamar gwal. Mace babu fasalin mata, ƙirar jikinta tamkar buhun gero sai ƙwalelan hanci mai zubin murɗaɗɗen tattasai. Mazaunan nan nata kamar an jera ƙwaryar nono, idanu circir sun shige cikin kamar na munafurci. Ga ta juya, na rasa me ya ruɗe ka ka kwaso wannan wacce ko a sadaka aka saka ta wani namijin ba zai karɓa ba, bare ya saka kuɗi ya auro ta da kansa. Amma duk ka susuce ka mai da kanka sauna a kan mace. Kukan da matar ta rushe da shi ne ya sanya iya bata ƙarasa abin da take faɗa ba, da sa su da Dada sai danna dariya suke. Ya haƙuri Hajiya ki, jiyar da Hajiyar ta yi ta bar falon ne ya sanya bai ƙarasa abin da ya niyya ba. A rikice ya juya jikinsa yana karkarwa zai bi bayanta don a duniya babu abin da yake mugun tsoro sama da ita. Yana shayi mata laifi. Shi kansa bai san dalili ba, gashi baya ganin laifinta. Ɗan iya, iya ta taka masa birki ta hanyar ƙwala masa kira. Na'am na'am, ya ce yana dawa duka a rikice yake. Zauna a nan, in kuma zuwa lallashin 'yan gwar ya fi kiran da nake maka to tashi ka je. A'a iya, ya ce yana zaunawa, amma kana ganin sa ka san ba a nitse yake ba.
Ko dai hankalinsa yana wani wajen. Shi sai lokacin ma ya lura ashe akwai mutane a wajen. Tsabagen ruɗewar da ya bai sa ya gane ba ma. Sai yanzu da ya zauna ya kafe sa su da ido, ganin kamanninsu kamar an tsaga kara, sai dai ɗaya ta fi ɗaya haske da doguwar fuska. Magana zan maka akan waɗannan, iya ta ce tana nuna masa su Usai. To to to, a makarantar boko za a saka su? A'a, a ta Muhammadiyya, Islamiyya za ka saka su, ta ce cike da jin haushinsa. A muna abuwa wallahi bacci nake, Hajiya ta taso ne, to ban gama watsakewa ba. Yau dama ina za ka watsake? To yarinya ce kakarta take neman mata aiki kuma na amince. Sai ka sa ta a albashi a budget don za a ke biyan ta. Aiki kuma iya, kin san akwai masu aikin komai, kuma Hajiya ta ce an daina ɗaukan masu aiki. Uwarka ce Hajiyar? A'a. To ni ce uwarka. Kuma sai an ɗauki 'yar aiki, sai dai ta saka ka a kaskon man gyaɗa ta soya tunda tsoronta kake. To ni dai sai in ke bata kuɗin duk wata ko duk sati ma in kika ce. Amma ta tafi ba sai ta zo aikin ba. Tunda fa na ce sai an ɗauke ta, to wallahi sai an ɗauka. Amsa mata ya tamkar zai yi kuka, ya san Hajiya soya shi ne kawai ba za ta yi ba kamar yadda iyan ta faɗa. Fitowa ya yi Dada cikin takaici ta ce, wannan ciyaman ne guda? Ga doki har doki amma kofato na sakaina. Mutum ka ɗauki tsoron mace ka saka a ranka ta ta juya ka kamar waina a tanda? Wannan fa kamar ba haka aka bar shi ba, Dada ta ce cikin jajantawa. Yau dama ina za a bar shi haka? Ai na sani da ba haka yake ba. Amma duk ta susuta min ɗa baya ganin kowa sai ita. Ala warware ƙullin da aka yi ciwar Dada. Amin. Yanzu wace ce za a bani take taya ni zama kullum take zuwa? Wannan ce da yake ita ma wannan ɗin na sama mata a wani gida. Dada ta ce tana kallon Hassu. Allah sarki, ai gwara da kika sama musu dama zaman ai ba zai yi ba. Nan dai suka taɓa hira tana ta jan su da hira. Salama suka mata ta ɗauko 3,000 ta ba Dada. Ta je kicin wajen masu aiki. Ana ta soye-soye ta kwaso musu doya da nama soyayyu ta zo ta zuba musu a leda. Ta ba su suka yi ta godiya suka mata sallama akan cewa gobe Hassu ɗin za ta zo. A hanya bakinsa har kunne. Dada yanzu mun huta da yunwa, gaskiya aiki a gidan 'yan gayu akwai daɗi. Hassu da Usai suka haɗa baki wajen faɗa. Jairai, da ba ɓata rai kuke yi ba da na zancen aikin? Kowacce ta shiga hura hanci tana cika tana batsewa tamkar furar da aka zuba yis. Ta ce cikin sigar wasa. Dariya suka yi aka suka shiga hira har suka ƙarasa gida. Amina ta sha labari a wajen su tamkar a gaban idanuwanta aka yi komai. Washe gari. Tunda suka shirya wajen ƙarfe 9 suka fito, yau ma har da aka taho sai dai a daidai gidan Usai ta tsaya ta musu sallama. Ta juya gida, Usai ta shige ita kuma Hassu ta ƙarasa nata gidan aikin wato gidan ciyaman. Usai cike da fargaba ta shiga bayan ta gaishe da mai gadi domin zuwanta ne na farko ita kaɗai shi yasa take ɗan jin gabanta yana faɗuwa. Da yake kanta a ƙasa yake bata tantance ba. Sai ce ta bugi mutum. Cikin sauri ta ɗago tana kallon sa, ganin ya haɗe rai yana aika mata da harara irin na baki da hankali. Usai wacce duk a tunaninta mai gidan ne cikin rawar murya ta ce, Alhaji dan Allah ka yi haƙuri ban lura ba. Ya isa dalla malama, in banda shashanci kin zo kin bangaje ni kin goga mini wani uban jan baki a bakinki a farin kaya. Sai a lokacin ma ta lura da jan bakin da ta goga masa. Matsa min nan kafin in sauya miki kamanni, Suraj ya faɗa cike da ɓacin rai. Dan ba daban ya kai zuciyarsa nesa ba da sai ya saba mata. Siyam siyam ta raɓe ta wuce shi, shi kuma ya ja dogon tsaki ya juya ya koma fat ɗinsa domin ya sauya kayan. Wurin 'yan aikin da ta gani tana mofin ta ƙarasa ta ce, sannu da aiki. 'Yar aikin da tun jiya take jin haushin Usai don ita tun da ta ganta kyakkyawa take jin haushinta. Bare kuma yadda ta ga Ummi har ta ba su atamfa, duk da ita ma an bata amma tana ganin ita Usai bata kai ga fara aiki ba, amma har da 'yan uwanta duk da ta san Ummi daman mai zazzaɓin kyauta ce. Sannu ciwo nake, 'yar aikin ta ce tana juya ta ci gaba da abin da take. Shiru Usai ta yi a zuciyarta tana rai cewa bata shigo gidan a sa'a ba. Cikin sanyin jiki ta juya tana ɗan kalle-kalle, tana tunanin shiga inda suka samu Ummin jiya. Haka ya sa ta yanke shawarar juya ta nufi can da sallama. Amma shiru ba amsa ba, amma tana jin tashin magana. Hakan ya sa ta yi zaton ko ba a ji ba. Ci gaba ta yi da rabka sallamar. Ikram da take zaune a falon tana waya ranta ne ya ɓaci. Jin ana ta sallama kuma ba a daina ba. Sai da ta gama wayar cikin jin haushi ta ce, ki shigo.
Ina ‘yan uwana mata, Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗinku. Wannan kamfanin namu mai suna Mirabi Herbs, wato kayan mata. Kamfani ne da ya zo muku da abubuwa iri daban-daban. Muna da tsimin mallaka wanda muke kira da tsimin lahaula. Tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa nuna jin daɗinsu, kana kuma ba sa samun gamsuwa da su. Ina matan da suke da ƙarancin ni'ima, kana kuma suke da ƙarancin sha'awa, domin wata macen takan cewa sai mijinta ya fi sati 2 ba tare da ya neme ta ba. Tsimin lahaula tsimi ne da zai biya miki buƙatar ki, ki samu gamsuwa 100% da mai gidanki. Kana kuma shi ma mai gidanki ya samu gamsuwa da ke 100%. Kuma har in dai kika sha wannan tsimin yana ƙara miki daɗi, sannan kuma da zarar namiji ya fara amfani da ke, shi ma yana ƙara masa ƙarfi da zai iya gamsar da ke 100%. Ina matan da gabansu yake bushewa a lokacin da mijinsu yake saduwa da su. Ina matan da suke da mazaje masu tsananin buƙata, kuma sannan ba sa iya biya wa mazajen nasu buƙatarsu. To ki yi amfani da wannan tsimi mai suna tsimin lahaula, domin yana sauƙarwa da mace cikakkiyar ni'ima. Akwai matan da suke cewa kwata-kwata ba su san daɗin namiji ba. To uwar gida, ki gwada wannan sirrin tsimin. Sihirtaccen tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka da itatuwan mallaka iri daban-daban. Kana kuma aka sarrafa shi da rubututtuka kala-kala na sirrikan mallaka. Tsimin lahaula tsimi ne na mallakar gado. Za ki mallaki mijinki ne ta hanyar kwanciyar aure. Ki sarrafa shi yadda kike so, kana kuma babu wata ‘ya mace da mijinki zai kusanta a duniya ya ji daɗinta idan ba ke ba. Idan har kuma kina da kishiya, kika yi amfani da wannan tsimin mai suna tsimin lahaula. Kada ki wulaƙanta kishiyarki, sannan kuma kada ki bari mijinki ya wulaƙanta kishiyarki domin ganin kin same shi a tafin hannunki. Sannan shi dai wannan tsimin idan har mace ta yi amfani da shi baya karyewa, wato baya fita a jikinta har sai ta haihu. Sannan shi dai wannan tsimi mai suna tsimin lahaula ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanenmu na Saudiya, America, France, Germany duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Da haka ga masu buƙata za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Na gode.